Wannan shirin da za ku kalla, kamfanin Rufaida Yogurt ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
E3 Data kenan. A yanzu an ɗaga darajar mu zuwa namba 1 wajen arahar data da kuma farashi mai rahusa.
Yanzu haka za ku iya samun MTN data akan ₦230 kacal.
Manhajar mu ta E3 Data tana nan akan Play Store da kuma Apple Store domin sauƙi da saurin sarrafuwa.
Muna karrama manyan abokan hulɗarmu duk wata waɗanda suka fi yawan siyan datan mu ko dillanci na E3 Data.
Makan yi gaba ta yi E3 Data kenan. Ku biyo mu domin samun kyaututtuka a kullum. Ku shiga channel ɗinmu na WhatsApp domin samun nasara a koda yaushe. E3 Data.
Camera. Sound. Action.
Yaƙin duniya na farko ya faru ne a sanadiyar 'ya mace, kuma an yi na biyu. Muddin baki warware ƙudurinki akan yaya Prince ba, to ni ce zan kafa tarihi na uku akan ku.
Ba na taɓa son mutum sai na tabbatar da ya shiga cikin zuciyata, kuma ina son in tabbatar miki da zuciyata kamar kabari yake, idan abu ya shiga aka rufe shi to ya shiga kenan.
Ƙarya kike, sai na warware wannan tarihin naki.
To mu zuba ni da ke ɗan halaka fasa.
Okay.
Cut.
Kai, amma gaskiya mai shadda, ma'aikatanka suna da matuƙar jajircewa saɓanin nawa.
Kaga wannan? Da wannan.
Good Cafe kenan.
Su ne sirrin. Good Cafe da Amirti su ne sarakunan watsakarwa, suna cire kasala sannan kuma suna saka nishaɗi. Za ku iya samun su a dukkanin manya-manyan shaguna da ƙananu, kai da dukkanin wajen faɗin dilolinmu da suke faɗin Najeriya.
Good Cafe, Amirti su ne sarakunan watsakarwa.
Amisha, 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 Amisha.
Raja'atal yawm.
To me kake nufi da wannan?
Ka ji tsiyar, ba kai zama Saudiya ba.
Haka.
Ciya ne na sake dawowa.
To marhabun lale, me zan baka?
Rufai da yogurt vanilla.
Gashi.
Ba ni Rufai da yogurt strawberry, ba ni Rufai da yogurt banana, ba ni Rufai da yogurt coconut.
Shi ma gashi an samu.
Rufai da yogurt normal. Ba ni Rufai da yogurt na yara.
Shi ma an samu.
Ba ni Rufai da yogurt mara sukari.
Shi ma gashi.
Ba ni Rufai da bread.
An samu.
Ba ni Rufai da pizza da ice cream da shawarma.
An gama, shi ma gashi an samu.
An samu? To baki yal'ana.
Eh, to ba mu da wannan.
Cewa dai sai abin da ya kawo ni.
Au, duk anan ba abin da ya kawo ka, akwai na musamman.
Rufai da fruit pieces da Rufai da thick and creamy.
Shi ma akwai shi. Shi ma wannan gashi. Kuma dukkaninsu ana sabunsu a kowane shago na Rufaida a faɗin ƙasar nan.
Muna da rassan kantunanmu ta ko'ina a faɗin ƙasar nan Najeriya. Rufaida.
Dawo nan, dawo nan, ɗan rainin hankali. Da wani mai kai min juye?
Mai goruba ne.
Salon ka sa injina ya buga?
Hajiya ya cuce ki wallahi.
Malam, ina ruwanka?
Bari ki ga ingantaccen man da ake juye da shi. Tar!
Muna gabatar muku da Ipcon Global Resources masu yin ingantattun mayukan juye domin ababen hawanku.
Wanne ne wannan?
Ipcon Oil kenan. Motoci irin naku hajiya shine Boxer Super Engine Oil 20W50. Ga masu adaidaita sahu kuwa shine TriStar Lubricare 4 Stroke. Akwai Ipcon Ultimate HD50 ga manyan motoci da injinan da ke amfani da diesel. Akwai Ipcon Boxer Super Oil rabin lita domin injinan ban ruwa da injin markaɗe da kuma ƙananan janaratoci domin manoman birni da na karkara.
Yaya, mu zuba ne?
Mu zuba.
Mu zuba.
Madalla da Ipcon Lubricant.
Ipcon Lubricant ana samun shi a dukkanin guraren da ake sayar da man juye a faɗin tarayyar ƙasar nan.
A shekarar da ta gabata, na yi yaƙi da duhun kai. Wannan ne dalilin da yasa na mai da hankali akan makarantu, inganta su da kuma abubuwan da suka shafi ilimi. Wannan shekara kuma ina so in mai da hankali akan yaƙi da duhun dare.
Yawwa, dama shawarar da nake so in bayar kenan. Akasarin masu ayyukan miyagun laifuffuka sun fi aikatawa cikin duhun dare.
To in dai kuwa haka ne, samar da wuta da fitilu a inda suka dace wa Excellency yana taimakawa sosai wajen raya gari da kuma kawo tsaro a garin.
Na yarda da haka. Abin da ya bani sha'awa shine yadda jihar Niger da Borno suka kawar da abubuwa da dama na matsaloli sakamakon kawar da duhun dare.
Babban abin sha'awa ma kuma shine duka waɗannan jihohi guda biyu suna aiki ne da kamfanin nan na samar da energy na M Shawis Multi-Synergy Limited, kuma ina da contact da su.
Suna distributing transformers da kuma solar a duk inda aka buƙata a faɗin ƙasar nan. Daga an musu magana to matsalar ta kau.
A ina suke?
Eh, suna da office a Kano a number 204 a nan a Club Road, suna da branch kuma a Maiduguri a Baga Road.
Da ma State Mechanical Workshop da ke Niger State, akwai kuma a Abuja a Prince and Princess Junction da ke kusa da Irin.
M Shawis Multi Synergy Limited suna samuwa a lambobin waya kamar haka.
Jamilun Jidda, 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 Jamilun Jidda,
Jamilun Jidda, Jamilun Jidda, Jamilun Jidda, Jamilun Jidda,
Jamilun Jidda, Jamilun Jidda, Jamilun Jidda, Jamilun Jidda.
Jamiluna Jamilun Jidda, ni matar ka ce, ban san rabuwa da kai, ban so kai mini kishiya.
Jamilun Jidda, Jamilun Jidda, Jamilun Jidda, Jamilun Jidda.
Ni matar ka ce, Jamilu, ni san ka nake, ni ɗaya ta ka ce, Jamilu, ni za ka riƙe, da ma za ka tausaya, ban so kai mini kishiya.
Jamilun Jidda, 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 Jamilun Jidda.
Jamiluna Jamilin Jidda, ni matar ka ce, ban san rabuwa da kai, ban so kai mini kishiya.
Die. You can go ahead and die.
Daddy, yau da hannunka kake marina?
Of course. Na mare ki. And I will do it again and again and again. Ki je ki sha poison din. Or let Jamilu's love kill you.
Oh my God. Prof, did you just raise your hand on her?
Yes, I did. I have contained enough of her excesses. Haba, idiot.
What did you just do now?
I slapped.
Did you just raise your hand on her?
Yes.
Oh my God. Daddy's first slap on Jidda.
Can't believe this. Kai da kanka ka hana ni in ma yaran nan tsawa ko dukansu. But to my surprise, kai da kanka fa kai wannan marin. Abin da baka taɓa yi ba duk tsawon rayuwanka har zuwa yanzu.
Did I slap her?
Of course you did. Baka ma sani ba?
Na sani amma na kasa gane menene dalilin da yasa ne. I can't understand. Jidda, sorry.
Hamida, rayuwata ta kai ƙarshe. Jamilu ya sake ni. Dadi ya mare ni. Kin ga idan da ba ni da dalilin mutuwa, yanzu fa na tabbata zan mutu. Tabbas zan mutu.
You are not going to. Jidda, yanzu wannan hawayen da ke fita daga idanunki saboda ni ne ba dan Jamilu ba ko?
Dadi, ka mare ni. Me yasa? For the first time da ka fara mare na a duniya.
Ina maranki kuma na ji cewa gaba ɗaya na tsani hannun. Ina nadama, ina da na sani. Amma Jidda, ba na mare ki ba ne saboda komai illa kawai threatening ɗinmu da kike da maganar mutuwa. Wannan abin ya sa mun fargaba. Haba Jidda, ki tsaya ki ga yadda muka tsara rayuwarmu da ni da mahaifiyarki sai ku biyu. Muna so mu rayu cikin farin ciki da walwala. Muna so duk wani abu da muke nema a rayuwa ya kasance mun samu. Ba abin da muka rasa. Duk wahalar da nake yi da fafutuka da nake a rayuwa saboda ga cewa na tara dukiya, duk saboda mu nake yi. Then all of a sudden zaki je ki ɗauko wani ki gayyato shi cikin rayuwarmu. And a kansa ki dinga mana barazanar mutuwa. Mutumin da yau idan kika faɗi kika mutu, kwana 7 kawai zai fa yana kuka. Yana gama yin wannan kukan na kwana 7, the next day za ki gan shi da sabuwar mata.
Dadi, don Allah ka daina faɗin wannan magana.
Oh, you know she wouldn't want to hear that.
Idan kika bari har soyayyar wannan shashashan ya sa kika mutu, to ina tabbatar miki da cewa ni ma baƙin ciki zai iya yin ajalina. I have nothing to live for.
I'm sorry. Don Allah ka yi haƙuri.
Since you've realized your mistake and acknowledged it, ina son ki ba mahaifinki haƙuri. Duk wani abin da ya yi, ya yi saboda son da yake miki. Kuma ya gan situation da kika shiga, kin je kin shiga wani irin yanayi da ba kanta akan wannan yaron.
Don Allah ka yi haƙuri ka yafe mu.
Aunty Jidda, kin ga dai Dad loves us so much ko? To gaskiya ki daina yin abubuwan da za su dinga raunana mishi zuciya.
Of course. Ki haƙuri. Inda na mare kin bai kumbura ba dai ko? I'm truly very sorry. I regret doing that.
Kai ma Dadi ba za ka mutu da baƙin ciki na ba insha Allah.
Thank you.
Ku yi haƙuri, data ta ce ta maƙale, ta ƙi aiki, haka take mu, wani lokaci ta maƙale, wani lokaci ta ƙi ma gabaki ɗaya.
Dakata Alhaji, ba inda za mu sai data ta dawo ka sallame mu.
Ko me ke faruwa ne? Muna gida ɗaya, data ta ba ta yi, taki tana yi.
Ina.
Lafiya lafiya, kin ga ki faɗa masa datar da kike amfani da ita ko ya samu ya sallame mu tafi.
Kin ji batu, menene sirri?
Umar Bojo data shine sirrin.
Za ku samu MTN 1 gig akan ₦200 kacal. Jarabawar WAEC, NECO da NABTEB duka ana biya. A Umar Bojo Data za ku iya subscription na GoTV, StarTimes da DSTV. Umar Bojo Data.
Za ku iya downloading Umar Bojo Data a Play Store ko kuma App Store.
Tabbas na yadda da ingancin Umar Bojo Data.
Kin sa na saka datar Umar Bojo.
Umar Bojo Data, nishaɗin al'umma. Umar Bojo Data?
Duniya ce.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, sai Dahir Kori har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Kori.
Eh, mun zo da Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Mun karɓi Dahir Kori.
Ma ki bani Dahir Kori.
Na zo in baka Dahir Kori.
Mun batun Dahir Kori.
Ka ji dai batun Dahir Kori. Ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma kwai auki. Dahir Kori alfaharin matan gida.
Lallai Dahir Kori na kira shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, sai Dahir Kori har gidan Sai Dahir Kori.
Mutanen Kano ta Dabo. Dan mutanen Kaduna tamu.
Sai Dahir Kori.
Har mutanen Jigawa duka.
Sai Dahir Kori.
Katsinawa.
Dahir Kori takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Kori farin cikin masu gida.
'Yan Kebbi ma.
Sai Dahir Kori.
Algazar Ventures, ku zo mu je a baya da jallabiya.
Ina ji da kaina, shi yasa na zaɓi wajen siyayya da suke ji da kansu, wato Algazar.
A duk abin da nake yi, nake zama ta ɗaya, shi yasa na ƙulla alaƙa da Algazaru, don ko a cikin duhu su ne na ɗaya.
Ni ta musamman ce a ɓangaren saka abaya. Ko bana siyan abaya sai ta musamman. Don haka bana siyan abaya sai a waje na musamman, wato Algazaru.
Ni baƙuwa ce. Kowa na tambaya ina zan samu dogayen riguna da takalman mata masu kyau yadda ban kushe muku gari ba. Kowa sai ya ce Algazar.
Su duka biyar ɗin jarumai na ne, shi sa na kasu nan wajen domin sai musu akwatin Hello King, wata akwati wadda ba a samu ta a ko'ina a faɗin Najeriya sai a nan Algazaru.
Zaɓi Algazar a baya da siyayya, ku zo kan titin Hajj Camp kusa da Custom Barrack da ke Kano. Ku gode min daga baya.
Algazar Ventures, ku zo mu je a baya da jallabiya, mu ne na farko.
Kayan kala-kala ne, more duniyar kusan.
Welcome to Al Umnaj International School Boarding Section, where knowledge becomes your most beautiful ornament. Look
Yaya dai? Ka shigo gida ba sallama, kuma ka samu guri ka zauna ka yi shiru, me ya same ka?
Kamfani sun kore ni daga wajen aiki.
Kamfani sun kore ka a wajen aiki? Me ka yi musu?
Zargi.
Zargi kuma. Me ake zargin ka kai?
Ana zargina da ɓatan kaya. MD har kotu ya kai maganar, wanda a yanzu haka maganar nake gaya miki. Bayan koran ma zan gurfana a gaban alkali don in kare kaina.
Amma
Amma me?
Kana da gaskiya ko baka da ita? Da gaske ne ka salwantar da kayan?
Magana ina da gaskiya ko ban da shi, kayayyaki ne fa a kamfani wanda ga su nan firjik ba su da amfani, wa'insu ma rana ta ɓata su. Mutane guda nawa suka ɓatar da irin kayan kuma suka zaɓi kwana lafiya.
Amma duk da haka ai ba naka ba ne, Abban Jabir.
Ke? Da Allah kar ki gaya min maganar banza. Wannan wani irin rashin hankali ne. Ya zan yi in je can a ɓata min rai, in dawo nan ki ɓata min rai? In haka yana nuna ba kya ƙaunata.
Ba maganar banza nake faɗa maka ba, maganar gaskiya ce.
Maganar gaskiya? To bari in gaya miki, idan ma cin irin wannan kuɗaɗen ne da ki aka ci, domin irin wannan kayan na jikinki da kuɗin na siya.
Idan haka ne ai ba ni kaɗai nake cin kuɗin ba, har da matan banza na waje da kake nema tare da su muke cin kuɗin.
Ke, ni kike faɗa ma irin wannan maganar mijinki?
Na faɗa maka ka ɗauki matakin duk da za ka ɗauka a kai. Ai su iya kayan su kawai suka sani. Ni kuwa menene ban sani a kanka ba? Kullum sai dai a zo a ce min an ganka da mace a nan, an ganka da mace a can.
Subhanallahi, babu amana a matsayinki na matata kuma kika yadda?
Ko ma ban yadda ba, ai ni ma na ga alama ta zahiri. Sau nawa zaka fita baka sa turare ba sannan ka dawo kana ƙanshin turare? Ko ba a jakarka ne na taɓa tsintar? Kai!
Kin yi sa'a da na ɓata miki fuska da mari.
Allah ya taimake ka marin nan bai same ni ba. Allah da sai na rama.
Na rantsi da Allah in na fara dukanki a gida. Jabir.
Abba, faɗa kuke yi ne?
Ba faɗa miki ba.
Ina ji Umma da ya ɓaci.
Ki shiru ko? Daina kuka ko?
Ba wai ciwo ba ne kawai yake damuna, Nasir. Har da rashin kwanciyar hankali.
To amma Umma, ai an ce mun ba kya cin abinci sosai yadda ya kamata ko?
Nasir.
Na'am Umma na.
Don Allah ka je ka dawo min da Fatima cikin gidan nan.
Ai dawowar Fatima zai yi wahala, Umma. Amma dai duk da haka zan ci gaba da bi ina roƙo ina lallashi. Amma dai gaskiya dawowar Fatima cikin gidan nan abu ne mai wahala.
Tabbas Nasir, idan ku har haka ya kasance, zan ci gaba da zama cikin hukuma a rayuwata.
Umma, ai ni baƙin ciki na ya ragu yanzu sosai. Tun da na je na samu Fatima a cikin natsuwa, na same ta a cikin imaninta, na same ta tana addininta, sai na ji hankali na ya kwanta sosai. Damuwar da take damuna sai na ji ta ragu sosai.
Alhamdulillah, alhamdulillah Nasir. Nasir, Nasir.
Na'am Umma na.
Nasir, don girman Allah, ina so kai duk iya bakin ƙoƙarinka ka dawo min da Fatima cikin gidan nan. Da ba mun tsane ta ba, mun nuna mata kyama a baya. Nasir, ina so Fatima ta dawo. In nuna mata soyayya fiye da soyayyar da iyayenta suka nuna mata a baya. Mu ba ta kulawa fiye da kowa a duniya, Nasir.
Yaya.
Ina jin ki.
Dama da ni da Ikilima mu muka azabtar da Anti Fatima.
Ke, ki ƙara ce mata anti. Kin ji ko baki ji ba?
To kai haƙuri yaya. Dama ni dai shawara nake so na ba da.
Shawara? Wata shawara ke kina da wata shawara da zaki bayar? Ba a son shawarar ku.
Nasir, kaga dan Allah ka ƙyale ta. Ka yi haƙuri ka ji me za ta gaya maka ma. Wataƙila shawarar ta ta amfane mu. Me za ki ce mishi? Faɗa min in ji.
Da yaya zai amince da ni da shi da Ikilima, da mu ma mun je mun nema gafararta.
Wataƙila tsoronmu take ji har yanzu. Kin ga idan aka yi hakan, wataƙila za ta iya amincewa, tunda ta tabbatar mun yi nadama.
Ko kun yi nadama, Fatima ba ta taɓa daina jin tsoron ku ba. Saboda irin cin mutunci da cin zarafin da kuka yi ma Fatima ya yi yawa.
Haba Nasir, haba Nasir, me yasa kake faɗin haka? Nasir, babu fa abin da ya lalace wanda ba zai gyaru ba. Ka bar su su je su gwada sa'ar su mana. Su nuna mata cewa sun yi nadama akan abubuwan da suka mata. Nasir, watakila ta gefen su mu samu saukin abin. Ba ni da nutsuwa Nasir, ba ni da kwanciyar hankali. Ai su ma ya kamata su roƙi gafarar ta ko?
Ka yi haƙuri ka kai mu, kar mu mutu da haƙƙinta a kanmu.
Umma, da Allah akwai wani abu da kike buƙata ne in je in kawo miki?
Nasir. Ba na buƙatan komai Nasir sai Fatima. Fatima nake buƙata a yanzu. Allah ka min sanadin da zan sake ido biyu da baiwar kan nan ya Allah. Allah ka tausaya min.
Garin can ne kusa da dutse. Ƙwarai da gaske. Eh, can za mu je kuma mutanen garin labarin da na samu wasu suna bautar rana, wasu na bautar wata. Kun ji wani ikon Allah.
Subhanallah. Yanzu har yanzu ana samun irin waɗannan mutane ya shek.
Ƙwarai ku Abu Salma, ana samu. Za ka samu wasu daga cikinsu, wato shi yasa ba abin da ya fi komai kamar intisharul Islam. A fita a yaɗa addinin nan na Allah. Kaga wasu suna bautar rana, wasu wata, wasu suna bautawa wato duwatsu, wasu gumaka. Kai wasu suna nan ma suna bautawa wasu halittun Allah da ma mu ba mu sani ba. Wani zaka samu jemage ma yake bautawa. To, wannan bai je musu ba. Kira bai je musu ba. Wasu addinin musulunci ba a kai musu saƙon ba. Wasu kuma an kai musu saƙon amma ba a bi ta yadda za su karɓi saƙon ba.
Gaskiya ne.
Shi yasa wajibi ne a kowannen ya tashi tsaye don ya taya annabi wannan aiki. Ƙwarai da gaske.
Amma fa Abba, mutanen nan fa an ce kwata-kwata ba sa son mutane ko na misƙala zarrati.
To.
Ko ba haka ka ce wa Nasir?
Ƙwarai ko haka ne, malam. Domin mutanen nan lallai ba sa taɓa bari a je wajensu. Kuma ba sa bari a kai musu wani tallafi ko ci gaba a wannan ƙauyen. Malam, hatta tituna da hanyoyi da gwamnati take yi, wallahi ba sa taɓa bari ya shiga ta cikin wannan garin. In taƙaice muku zance, ko wutar lantarki fa mutanen nan ba so suke ba.
To kai ya kai ka san wannan?
Ka san
Abba ya Haidar ne ya faɗa mini kan cewa za a je, shi yasa ni kuma na fara bincike akan garin.
Ka san fa Abba mutumin researcher ne. Don ko karatu muka a nan in an tashi sai ya je ya ƙara bincike a Google. Ni kawai iya Facebook ɗin ne dai.
Ka ji ya Haidar da wata magana kuma. Waye yake maganar Google bayan ga Malam Abbanmu a zaune?
Allahu Akbar. To ai yana da kyau a lokaci ne ya zo kuma ilimi ne. Shi ma Google wato zamaninsa ne. Amma dai ina kiyayar ku da ɗaukan karatun ilimi na addini a Google. Domin Google wata kwalba ce, abinda aka ɗura mata ita za ta da maka da shi. Yawwa, in aka ɗura mata man gyaɗa shi za ta baka, kananzir ma shi za ta baka. Misali, sai aka zo aka ce an samu mutumin banza an masa tambaya akan addini bai sani ba kuma ya ba da amsa ya ɗora a Google. In kai wannan tambayar amsar da ya bayar shi za ta baka, kuma bai faɗa bai sani ba.
Gaskiya ne.
Wani lokacin ma akan samu waɗansu sabatuwas na addini wanda suke ɓata addinin, sai su je su sassaka abubuwa na son zuciya a cikin wannan dai Google ɗin.
Su da yawa. Sun ma fi yawa a Facebook.
To ka gani? To saboda haka lalle lalle akwai karatu a Google, amma abin da ya shafi ilimin zamani, kimiyya, amma ban da addini. Eh, lalle shi kam yana da buƙatar ko da za a yi bincike a Google amma a tambayi malamai. Allah ya sauwaƙe. Ƙwarai da gaske.
Allah ya sa mu dace.
Ƙwarai kuwa Abba, Don wa'annan mutanen suna nan da yawa. In gaskiya sai an bi a hankali. Amma suna nan suna yi wa musulunci illa.
Haka ne Nasir. Ai matsalar da aka samu wani zamani muka zo, matasanmu ne ba sa son karatu, suna da kiwa akan karatu. Sai mutum ya ce wai shi zai je ya koyi karatu online a Google. To kaga sai ya je ya ci karo da waɗannan maganganu, waɗanda su kuma wannan maganganun sun ci karo da hukunce-hukunce na shari'ar musulunci. Kaga shi kenan an faɗa cikin matsala. To abin da muke ta fama da shi kenan, mutane sun zama ɗalibai kuma malaman kansu. Teach yourself kenan ko? To shine shi sa kuka ga muna ta kira ga matasa su yi haƙuri su ɗauko littattafansu su zo. Kaga karatun nan na so malaman nan namu na zaure da aka raina, a nan aka bar karatu. Kowane iri. Saboda haka mu mai da hankali mu tsaya a samu ladabin karatun, a samu shi kansa karatun, kuma a samu albarkar karatun. Ukun nan sai sun haɗu sannan karatu zai samu. Karatu daban, albarkarsa daban, ladabinsa daban. Kowanne in ba shi akwai rauni. Madalla, Allah ya samu dace. Don haka samun wannan ilimin zai taimaka maka idan ka je kana bincike a Google ka gane gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne. Amma ba ka da irin waɗannan ilimin na zaure, duk abin da Google ya baka kama za ka yi. Eh, Allah ya samu dace. Eh, sai a kira mana sallah ko? Mu tashi mu yi la'asar kuma mu ga me a gaban mu. Allah ya ba mu sa. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta.
Amin.
Nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Amin.
Laifi datan da muke amfani da ita ne.
Idan kuka sake yaro na ya mutu a cikin asibitin nan, sai na kai ƙarar wannan asibitin.
Zuwan BBK Data ta sauƙaƙa komai.
BBK Data?
Ƙwarai kuwa.
Ai ku bamu da data mai ƙarfi a kasuwan nan.
Ba ni nan baki.
080. Amma
BBK Data kenan, ƙarshen tabbas.
Masha Allah.
Ya haka kuma za ka tafi?
Na sha'afa ne. Ku shiga Play Store ko App Store.
Ku sauke manhajar BBK Data.
Ku biya dukkan bills na amfanin yau da kullum.
Da BBK Data nake biyan duk wani kuɗin jarabawa. Masu buƙatar API documentation, BBK Data muni na ɗaya.
Tabbas kake nema na connectivity.
Ku nemi BBK Data, ita ce ƙarshen tabbas.
Da BBK Data za ku yi downloading sannan ku yi uploading a sauƙaƙe. BBK Data.
Ƙarshen tabbas.
Kai godiya.
Camera. Sound. Action.
Yaƙin duniya na farko ya faru ne a sanadiyar ya mace, kuma an yi na biyu. Muddin baki warware ƙudurinki akan yaya Prince ba, to ni ce zan kafa tarihi na uku a kanku.
Ba na taɓa son mutum sai na tabbatar da ya shiga cikin zuciyata, kuma ina son in tabbatar miki da zuciyata kamar kabari yake, idan abu ya shiga aka rufe shi to ya shiga kenan.
Ƙarya kike, sai na warware wannan tarihin naki.
To mu zuba ni da ke ɗan halaka fasa.
Okay.
Cut.
Kai, amma gaskiya mai shadda, ma'aikatanka suna da matuƙar jajircewa saɓanin nawa.
Kaga wannan? Da wannan.
Good Cafe kenan.
Su ne sirrin. Good Cafe da Amirti su ne sarakunan watsakarwa, suna cire kasala sannan kuma suna saka nishaɗi. Za ku iya samun su a dukkanin manya-manyan shaguna da ƙananu, kai da dukkanin wajen faɗin dilolinmu da suke faɗin Najeriya.
Good Cafe, Amirti, su ne sarakunan watsakarwa.
Akwai abu guda da idan ya gyaru babu mai amfaninsa, idan kuma ya ɓaci ya fi komai haɗari.
Menene wannan abu?
Ruwa. Gabaki ɗaya ruwan yankin nan ba shi da daɗin ɗanɗano, ba shi da daɗin aiki.
Bari kira ɗan masani.
Ka nemi kamfanin Zahako Poly Product and Water Treatment Equipment. Su ke da filter machine wanda yake kawar da duk wasu abubuwan da suke gurɓata ruwa wanda ido baya iya gani.
Zako shine kamfanin da na ji kamfanonuwan ruwa da matan da suke amfani da shi a cikin gida suke cewa da filter machine ɗinsa suke amfani. Wadda ke tace ruwa komai zartsansa ya koma mai daɗi kamar ruwan roba, a sha don lafiyar iyali. Ya gyara miki girki, sannan in kayi wanka ya gyara maka fata.
Ba filta mashin kaɗai ba, kamfanin Zako suna sai da injinan buga ruwan roba da na leda, sannan suna yin ledar fiya wota kowane iri, inda harkar samar da kilin wota ce, to daga Zako an gama.
Kamfanin Zako Na nan a number 4 Zoo Block kan titin Zoo Road, birnin Kano. Ko a same mu a lambobi kamar haka.
Kai, ni abin nan na bani mamaki. Wai ita wannan me take takama da shi? Duk wani faka na social media ta fi mu likes, ta fi mu followers. Gaskiya ƙawayena, ina son in san sirrin nan yau. Daidai gwargwado muna wanka muna kyau. Wai menene sirrin yarinyar nan ne wai?
Ni kaina abin nan yana damuna. Duk a cikin ƙawayenmu hotunan ta ne kawai abin burgewa. Shi yasa tafi mu samun followers da likers.
Ashe kuma abun yana damun ku kenan. To amma wai menene sirrin nata?
Ba komai ba ne sirrin ƙawayena da ya wuce Khalifa Photography. A nan ake gwangwaje ni da hotuna na alfarma. Kunga, ku tashi mu je kuma in kai ku domin ku huce takaicin wannan gulman likers da followers da kuke ta yi.
Da gaske?
Ƙwarai kuwa. A Khalifa Photography nake samun ingantattun hotuna, sannan na tashi kan ƙawayena kuma na burge mabiyana a dukkan social media handles ɗina. Khalifa Photography shine zaɓinmu.
Za ku iya samun mu a SMC Quarters, Unguwan Dosa, ko kuma namban mu kamar haka.
Wai da gaske kike yaya Jamilu kike wa girki?
Sosai, dan uwana ne fa. Ko haramun ne da na yi wa yaya Jamilu girki?
Anya Amal, ba neman masifa da bala'i ne ya kawo ki garin nan ba?
Farida, wallahi bana jin daɗin abin da kike min. Yaya Jamilu fa ɗan uwana ne. Yanzu ya samu matsala, matarsa ba ta gida, dan me ba zan masa girki ba?
A'a, to ai na ga Jamilu yana zuwa gida ya ci abinci, kuma duk sadda ya zo baya zuwa ya tarar da babu abinci a cikin gidan nan.
Wanda zan masa na musamman ne, Farida. Ke, ni ba ban ɓoye miki ba. Idan na samu dama sai na raba yaya Jamilu da wancan baturiyar.
Allah ya sauwaƙe miki dai, Amal.
Ke dai Allah ya sauwaƙe miki da baki gano matsalar da yaya Jamilu yake ciki ba.
Amal, wace matsala yake ciki?
Ai har in dai Jidda za ta iya shan guba ta mutu, to wallahi wata rana shi ma sai ta saka mishi guba.
Ki ji tsoron Allah, Amal. Wallahi an ta Jidda ba za ta iya kashe yaya Jamilu ba.
To ta yunƙurin kashe kanta ma, balantana wani Jamilu. Ke baki san ta daɗe tana faɗin ta fi son ya riga ta mutuwa ba ne?
Tabbas ta faɗa, amma ita cewa ta yi yau ya mutu, ita kuma ta bi shi gobe. Saboda kar ta riga shi tafiya, ya auri wata bayan idanunta.
Au haba, dama haka aka yi?
Jamilun Jidda, Jamilun Jidda.
To ki sa a ranki, daga yanzu na ɗau alwashin raba Jidda da Jamilu, domin hakan jihadi ne.
To alhamdulillah, Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye. Shikenan.
Kai da waye haka?
Eh, Jamilu ne.
Kai da Jamilu? Me yake faruwa?
Allah ya kiyaye, mai kwalba bata mutu ba.
Ai guda ta mutu kafara.
Ai shi sa na ce alhamdulillah.
Inda a ce ta tafi ta wancan hanya, ai guda ta gana ba ta da wayo. Dan a can ne za ta ga sakamakon mata masu kishin jahilci da duhun kai.
Abida, Abida. Kin fa san duk wanda ya mutu ta wannan hanya wuta za shi. Me yasa yake mata wannan fatan?
Ai ko Jidda bata mutu ta hanyar guba ba, zai yi wuya Jidda ta tsira daga wuta.
Saboda me?
Haba, matar da gaba ɗaya ta hana mijinta kwanciyar hankali, kullum Jamilu a ruɗe da firgici. Ai wallahi Jamilu abin tausayi ne, don ko bai yi sa'ar mata ba.
Abida, a haka yake son abarsa kuma baya son laifinta. Kuma ko an jika zaki kushe Jidda a gabansa, zai nuna miki ba haka ba. Harkar kishin nan fa, in dai harka ce ta mata, kowa akan teki. Yanzu ke a ce na taso da magana aure, ya zaki je a ranki, wani mataki zaki ɗauka?
Ni? Ai ni Abul Hassan ka san cewa ni musulma ce, kuma gidanmu akwai koyarwa irin ta addini.
Ya za a yi bayan na san cewa kashe kai da kai yakan kai mutum wuta, to ni me zai sa in ɗauki kaina in kai kaina wuta da kaina? Haba dan Allah mu bar wannan maganan dai.
Yanzu dai kama ban maganan nan baki amsa tambayar ba. Misali yanzu zamanin da muka yi, a ce na yunƙuro da magana na ƙari, zan tafi biyu biyu gidan biyu biyu, zan ɗaura ƙofar ta 'yan sanda, yaya za ki ji a ranki tsakaninki da Allah?
To ai ni da in kashe kaina, na gwammaci in kashe auren kawai.
Ke, to an gaya miki igiyar auren a hannunki take? Ni a hannuna take, ni ne mai wuƙa, ni ne mai nama, yadda na ga dama haka za yi. In na ga dama in ƙaro yau zan taso da magana, gobe a ɗaura aure, jibi ta tare, ya za ki kira?
Ai ko a hannunka yake sai ka kashe shi. Ni dai dan Allah Abul Hassan mu bar wannan magana.
Oh, to
An son wanka kashe.
To ashe dai ashe kishin naki iya baki da bai kai zuci ba, kuma ashe ba su mai kwalba ne kaɗai suke da wannan kishin ba, ashe kuɗin ma kukan ɗana.
Yanzu dan Allah har a gaban mijinta mai kwalba kake kiranta?
A'a, na faɗa jiran nan sau ɗaya na ga ɓacin ransa, amma dai gaskiya ban fiye faɗa ba, amma dai a nan ni da ke mu muka san illar kwalba. Ni mai kwalba a ban taɓa manta da mai kwalba ba, ranar ta rotse miki wannan goshin da ke duk da haka fa na fi jin haushin ubanta akan ta.
To, ni dan Allah mu bar wannan maganan, ka tashi ka ci abincinka.
A yanzu ka.
Sauran maganin naki sai zuwa 12 a.m. sai ki sha ɗaya da ya rage.
Na sani.
Ya jikin naki yanzu, me kike ji?
Jikin da sauƙi, kawai dai rashin ƙarfin jiki ne.
Shi ma insha Allah ai a sannu sannu zai zo. You will be strong.
Hamida. Dan Allah.
Menene? Shawara kike so? Ko kuma tambaya ta wani abu zaki?
It's all about Jamilu.
What about him?
Ban san wani hali yake ciki ba. Amma kina ganin zai iya kwana a gidansa ba ni?
To Aunty Jidda, idan bai kwana a gidan shi ba, a ina yake so ya kwana?
A ina zai ci abinci? Oho. Wataƙila a restaurant zai je kuma wata za ta yi sabin ɗinsa.
Zuwa restaurant kam ai ya zama dole. Tunda bai da wani waje da zai ci abinci. Duk inda abinci yake, ya zama mishi wajibi ya je gurin neman shi.
Lokacin da ina gidan Jamilu, ba na barin sai ya ci abinci ko ina. Duk inda ya je sai ya dawo gida. Ko da ma yana kasuwa, sai dai ya aiko yaron sai ya kawo masa. Allah sarki Jamilu. Yanzu shi kenan, in dai bai ci abinci a gidansu ba, sai dai ya je restaurant.
To ai yanzu cin abinci ma ba shine babban problem ɗin ba. Babban problem ɗin shine kaɗaicin da zai tsinci kanshi a cikin gidan shi. Saboda iyalin shi ba ta kusa da shi. Irin fa wannan abun shi ke sa ki ga maza sun fara developing wani habit da ba nasu ba. Wani hali na can daban.
Halin me kenan?
Irin sai ki ga ya zo ya fara wannan biye-biyen na ma.
Stop, Hamida. Wallahi in kika karasa zan fasa miki baki.
I am so sorry. Matar mijinta.
Ashe dama baki da hankali? Jamilun ne zai je ya nemi mata a waje?
Ni fa ba cewa na yi yaya Jamilu ba. Discussion muke yi akan maza waɗanda suke fuskantar kaɗaici a cikin gidansu saboda matansu sun ƙaurace musu. Kuma kin san cewa ai suna shiga cikin wannan halin ko? Amma haba, ai ba halin yaya Jamilu ba ne. Kin ga na farko dai yana da ilimi. Na biyu yana mutuwar son matar shi. Ta yaya ma zai fara cheating a kanki? Haba, wannan ai zance ne. Not possible.
Hamida.
Yanzu kin san inda Jamilu yake?
Ni? Jidda, ai sai ki yanka ni in na ce ga inda Jamilu yake.
Wannan girkin ba na kowa da kowa ba ne, na musamman ne. Sai ku naɗa hannayenku, ku jira wanda aka yi don shi in ya gama sannan.
To, ko ma dai ba na gida gaba ɗaya ba, na tabbata da Abba ne ya cafa nan ko?
Yaya Jamilu, na ga kayi shiru baka magana.
Ah, to me zan ce? Ni jira nake kawai a zuba min rabona in kama gabana.
Ya Jamilu, to ai kai aka yi wa girkin.
Ni aka wa girki kuma?
Eh mana, Amal ce ta dafa maka girki na musamman. Ko kuma naku yana kicin, in kuna so za ku iya zuwa ku ɗiba.
To fa.
Me yasa kika yi girki saboda ni?
Wallahi yaya Jamilu, tausayin ka nake ji.
Ta ya kai na zama abin tausayi? Maraya ne ni? A gidan iyayena nake fa. Mahaifiyata da mahaifina duk suna raye a cikin gidan nan. Ga 'yan uwa ta ko ta ina. Ya kai na zama abin tausayi?
To ai na ga Anti Jidda ba ta nan. Kuma kwana biyun nan ba ka samun girki na musamman. Shi yasa na ce.
Ta da Allah, bari da Allah. Saboda Jidda ba ta nan ba zan bari a ci mata fuska ba.
Haba yaya Jamilu. Dan ne maka girki shine cin fuska wa Jidda?
Ah, to yanzu Jidda ta ji labari cewa kin yi min girki, na zo kuma na zauna na ci. Me kike tunanin zai faru?
Allah ma ya kiyaye.
A
Yaya, na faga yanzu Jiddan nan ba matarka bace, ka riga ka sake ta.
Get out. Ji wani maganan banza maganan wofi. Yanzu haka idan na ga dama ina iya dawo da Jidda nan da minti 1 ta dawo kuma ta zama matata. Me a ciki, baki san da haka ba?
Yaya, ka yi haƙuri.
Eh, uskut. Munafuka. Ba da ke duk aka zauna aka haɗa munafurcin aka yi girkin ba?
Afuwan yaya, mun tuba, ka yi haƙuri.
Ku ci abun.
Dan Allah ka tsaya, ko ruwan ne ka sha to. Kai, ni fa ba zan taɓa sarewa ba, wallahi sai na ga abin da ya ture wa buzu naɗi.
A ce downloading tun ɗazu 30% ya ƙi gaba ya ƙi baya?
Kuma gashi kai nake jira ba, domin ina son kalli wani sabon series.
Da wannan network ɗin?
Ai kuwa na yi downloading kuma har yanzu ina da data da yawa.
Ha, to sai dai in kuɗin cefane na kike ragewa.
Abincin da ka ci yau, nama ne bai ji ba ko daɗi ne bai yi ba?
Abinci ya yi daɗi kuma akwai nama.
Kawai dai ina cikin alheri na data mai sauƙi.
Wace irin data ce wannan?
Sharu data.
Sharu data? Buɗe mun hotspot ɗin da gwada arziki.
Kai connecting.
Na gode miki matata.
Gode wa Sharu Data. Yanzu ka shiga App Store da kuma Play Store domin ka sauke manhajan Sharu Data. Kuma ku je ku sauke manhajar Sharu Data a App Store ko kuma Play Store. Sannan kuma a Sharu Data ana biyan kowace irin ɗawainiya, wato bills. Sharu Data, moriya mara adadi.
A Sharu Data muna ba da kyaututtuka ga kwastomominmu mafi ƙwazo a kowane sati.
Albishirinku jama'a, domin jin daɗinku da walwala, kamfaninmu na Rufaida Yogurt and Drinks mun kawo muku wani sabon yogurt mai suna Thick and Creamy with Crumbled Biscuits, mai launi da kuma ɗanɗano daban-daban. Sannan kowanne daga cikin launin yana da biskit mai ɗanɗanonsa a ciki.
Banana ni shine zaɓina.
Sweetened yogurt shine zaɓina.
Vanilla aidar ne.
Ni da iyalina Creamy Chocolate shine zaɓinmu.
Ni kuma strawberry.
Classic coconut shine zaɓina.
Ga wanda bai jarraba Thick and Creamy Yogurt with Crumbled Biscuit na Rufaida ba, ya jarraba, na tabbata daga baya zai mun godiya.
Sannan kamfanin Rufaida Yogurt ya sake buɗe reshe a Maiduguri Road, daidai Hotoro.
Da kuma Hadejia Road da ke birnin Kano.
Rufaida Yogurt and Drinks.
Musha musha akwai daɗi, kowa ya sha ya sha akwai daɗi. Rufaida yogurt, a sha Rufaida yogurt.
Sunana Hajiya Mira mai kayan mata. Wannan kamfanin na Mira B Herbs ya saba kawo muku ingantattun magunguna na gyaran matsalolin mata. Matan da suke fama da matsalar sanyi mai saka ƙaiƙayi, fitar farin ruwa, warin gaba, ƙaiƙayin gaba, rashin ni'ima ko kuma rashin sha'awa. Ina kuma matan da suke fama da rikicewa al'ada ko kuma jin zafi a yayin mu'amala aure. Akwai kuma matan da zaka ga da zarar sun yi wanka za su dinga jin ƙaiƙayi a jikinsu. To duka waɗannan matsalolin sanyi ne. Mirabi Herbs ba iya magungunan sanyi kawai muka tsaya ba. Mun zo muku da ingantattun magunguna na gyaran mata kamar maganin gyaran breast. Ina matan da suka haihu breast ɗinsu ya lalace suke buƙatar su gyara breast ɗinsu. Mun zo muku da ingantaccen maganin gyaran breast. Ina kuma matan da suke buƙatar maganin gyaran hips, kuma mun zo muku da tsaraba na maganin gyaran hips. Ina matan da rama ya musu yawa suke buƙatar su cicciko, kuma mun zo muku da ingantaccen magani na ƙara ƙiba. Ina kuma wanda tumbi ya musu yawa ya kuma ɓoye musu shaffinsu suke buƙatar su zazzage wannan tumbin. Mun zo muku da ingantaccen magani na zazzage tumbi. Ina kuma da suke buƙatar su ƙone ƙiba, kuma akwai naku tsarabar na maganin rage ƙiba. Ina kuma matan da suka haihu suka samu ƙari kuma ba sa buƙatar a yi musu ɗinki. Mun zo muku da tsarabar sirrinki, yana gyaran mace ciki da waje. Ga mace da ta san kanta ba za ta rabu da sirrinki ba, domin shi ne kimar mace. Kuma 'yan mata, Mirabi House bata bar ku a baya ba. Mun zo muku da sirrika na farin jini. Akwai sabulu ingantacce da muka yi shi domin 'yan mata masu buƙatar mazajen aure. Ga masu neman ɗaukaka ta fannin kasuwancinsu, su ma mun zo musu da sirri na kasuwa iri daban-daban. Mirabi Herbs, gidan gyaran matsalolin mata, domin an ce ciwon 'ya mace na 'ya mace ne. Muna nan a garin Kano kan titin Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite, opposite Sufi Mart, hawa na farko, shago mai namba A9, ko kuma ka ce shagon Hajiya Mira.
Meye dalilinta na zuwa gida ta zauna tana cewa ba za ta koma gidan mijinta ba? Ai sai ka tambaye ta.
Matsala ne akan leda tsakar ɗaki. Leda ce mara kyau mara inganci. Ko kujera ta ɗaga za ta gyara sai ta yage.
Yanzu ke saboda leda kika ce ba za ki koma gidan miji ba?
Kowa ya je ga kayan ɗaki na sai yayi son barka. Inda ne na kasu leda tsakar ɗaki ce an kama ita ba ta da inganci.
To kin ga, kwantar da hankalinki.
Wannan dalilin baba shi yasa na garzaya kamfanin IBM Diba International Limited na karɓo irin samfuran da suke da shi.
Wannan ita ce fa ledar da nake faɗa mishi.
Baba, wannan su ne kayan kamfanin IBM Diba International Limited.
Wannan kamfani sun yi ƙoƙari kamar yadda na faɗa. Wannan leda na yaba ta.
Suna da sola. Irin wadda ake sawa a manyan tituna, street light, kuma wadda ake haɗawa manya-manyan kamfaninnika da ƙanana.
Ita wannan leda cikakkiya ce, tana zuwa mita 30 cip cip, wanda idan ka ware ta za ta baka yadi 33.
To, ɗaliban wannan makaranta, yau kafin mu fara karatu za mu marabci Malama Fatima sakamakon dawowar ta wannan makaranta. Sabida haka tunda Fatima ta dawo za ta ci gaba da karatunta, da haka nake so marabce ta da kabbara mai ƙarfi. At-takbir! Masha Allah. Malama Fatima, ko kina da wani abin da zaki faɗi kafin mu fara karatu?
Ba komai malam.
Masha Allah. Daga ƙarshe ina so ki sani kafin mu ci gaba da karatu, ɗaliban wannan makaranta da malaman wannan makaranta sun yi kewarki matuƙa daga lokacin da suka samu labarin kin bar garin Kusfa. Kuma hakan ya sa dukkanmu mu malamai da sauran ɗalibai muka duƙufa da addu'o'i muna ta roƙon Allah akan duk inda kika je to Allah ya sa kirayi a wannan wuri lafiya, kuma Allah ya tsare miki imaninki.
Na gode malam, jazakallahu khair.
To alhamdulillah, alhamdulillah.
To, har an fara mana larabci? Ai duk kalmar larabcin da na koya babu wanda na manta.
So insha Allah za mu ci gaba da karatu daga inda muka tsaya a littafin kitabut tajwid. Idan ban manta ba, insha Allahu satin da ya gabata mun tsaya a cikin al-izhar da muke karantawa a littafin kitabut tajwid. So ma huwa al-izhar?
Na dai kaji kana ta fusata mutum.
Kana ji?
Na.
In dai ba su kwake ai ɗa kwance uwa kwance ba, ya kamata ka dawo da Jidda. Idan ka dawo da matarka, in ya so koma me zai faru daga baya sai faru cikin kwanciyar hankali.
Ka san problem ɗin Alkasim? Ni dai ba zan iya bin sharuɗan da iyayen Jidda suka gindaya min ba. Wallahi ba zan iya ba.
Tab! To ko lallai za ka faɗa cikin musiba da tashin hankali kuwa. Muddin Jidda ta mace sanadiyar ka, ina mai tabbatar maka wannan uban nata wallahi ba zai baka ba.
Ba ma za ta mutu ba, ba za ta mutu ba insha Allah.
A'a, me zai ta mutu? Ai ta tabbata mata ce ma. Mata ta riga ta sa kafa ta ɗaya a cikin a lahira, ɗaya tana waje, ta samu ta dawo. Me ya rage mata kuma ba mutuwa ba yanzu? Me ya rage? Barka jin gaya maka. Ni a matsayin aminin ka in zan baka shawara ka ɗauka ka yadda shine ka kyala magana auren nan. Ba lalle kai ne ka fi kowa tausayi da zaka auri waccan yarinya ce ka tausaya mata ba. Ga maza da yawa wani aure ta lalle sai kai.
Alkasim, idan ka ga ban auri Fatima ba, to ita ce da kanta ta ce min ba za ta aure ni ba, ba yadda zan yi, sai in yi haƙuri in rabu da ita. Amma in je ta amince, wala ba abin da zai hana ni aurenta.
To za ta tabbatar maka da haka domin haukan da ka gaya mun cewa Jidda ta taya ƙofar gidansu a gabanta a gaban tarin jama'a zai sa ta nisance ka, ba ta zo kusa da kai ba, ta san ta gama da wannan hauka nan gaba.
Ai kuwa haka nan Jidda za ta yi haƙuri da wannan abu. Saboda abin da nake so ka gane, ni fa dalilin da yasa nake so in auri Fatima, so nake in sa ta ta kasance cikin farin ciki. Ba ana so ta sake komawa hannun wani mugun na daban, ta je ta sake haɗuwa da wasu mutane da za su cire mata sha'awar musulunci da musulmi. So nake in sa ta cikin farin ciki, ta haɗu da surukai da za su zauna da ita su sa ta farin ciki. Burina kenan.
To kuma gaskiya ne kai din ma hakan kai magana mai kyau kai ma.
Yalla barka dai.
Ya barka ne.
Yawa bakinmu ne na AA Aliyu Pharmacy na garin Gombe shine suka karasu.
To ba da ma ka ce musu su shigo su jira na ofis, ina zuwa.
Okay sir.
Aha. Ah, insha Allah gobe ni zan je Kusfa.
A to ai in dai babu damuwa a matsayin aminin ka zan so in raka ka domin ina so in gana da Fatima.
Ba damuwa, ka shirya sai mu je din ai.
A to shikenan.
Eh, ka shirya sai mu je.
Bari je sai Allah ya kai mu.
To babu damuwa.
Shikenan sai magana.
Alright, to shikenan.
Fatima, wallahi tunda kika bar makarantar nan komai baya mana daɗi. Don ko da an yi karatun ma, ɗalibai ba sa ɗauka wallahi.
Haba dai.
Musamman ma da aka ji abin da wancan ɗan iskan ya miki.
Ke dai bari, ni fa ko maganarsa ba na son in ji sunansa ma, ni na tsani da in ji ta.
To Fatima, yanzu ya maganar auren naki?
A'a, kai ki ɗauko wannan, ni yanzu karatu na zan aura. Ina son nan da shekara 2, 3, 4 sai na sauke karatun Alƙur'ani, ni in buɗe makaranta babba ta mafi wannan girma.
To ai wanda mai sauƙi ne, ko bayan kin yi aure zaki iya zama insha Allah.
Aisha, ba za ki gane ba ne, wallahi tsoron aure nake ji.
To ai ba duka maza aka tara aka zama ɗaya ba.
Ke dai kin yi dace.
Ke ma insha Allahu zaki dace. Ah, ina labarin wancan mijin da kika bani? To ai shi ma mutumin kirki ne, kawai dai an dan samu matsala ne daga dangin shi. Amma dai daga labarin yana son ki tsakani da Allah.
Aisha, kawai da ki tana da addu'a, idan da rabon aure a rayuwata, insha Allah Allah ya sa shi ne mafi alkhairi zan yi.
To Allah ya sa ki, Allah ya tabbatar da alkhairi.
Amin. Amma dai Barka da zuwa.
Yauwa, sannu da dawowa.
Yawwa, yanzu ka zo?
A tun ɗazun na zo aka ce mun kin tafi makaranta, shine sai na ce bari in jira ki. An ce mun na shiga ciki ma in jira ki, na ce a bari in tsaya tukunna in jira sai kin zo da kanki kin mun iso.
Kawai dai na ɗan yi mamakin ganin ka ne kuma.
Sabida me?
Saboda yanzu muka gama yin hiranka da wata ƙawata a hanyar dawo mu daga Islamiyya, kwatsam ina tahowa sai na ganka a tsaye.
Arasa dai alkhairi aka faɗa a kaina.
Ai ka san ba zan nufe ka da sharri ba ko?
To shikenan, yanzu kawai bari in je in lalubo sadaki in samo shaidu mutum biyu a ɗora mana auren mu in tafi da ke Kano abuna.
Yanzu za mu shiga ne ko kuma za mu gaisa a nan ne ka juya?
Korana kike kuma?
Haba Fatima, ai ya kamata a ce kin bani lokaci mun dan samu zauna mun tattauna.
To ai ni ba isa in kore ka ba.
A gaskiya na yi mamakin da na ga kin canja yau sosai wallahi.
Zama na yi wa kaina faɗa saboda ba kai kai min laifi ba. So bai dace a ce duk sanda ka zo ina ɗaure maka fuska ba.
Na ji daɗi sosai da na same ki a cikin natsuwa da farin ciki da walwala. Da gani kina cikin natsuwa sosai.
Yanzu da bismillah mu shiga ciki.
To shikenan.
Kaga series ɗin ya sauka a daidai lokacin da nake tsinewa data ta. A nan kake siyan data siya mu?
Ni da ke da dukkan wajen ce. Ya san me yasa na ɗauko ki na kaki nan wajen? Network ɗina ne ki bi a gida, shi sa na ɗauko ki na kaki kina cin abinci. Kuma ina kallon ƙwallo dan yanzu haka kullum ne suke buga wasa. Na rasa yadda zan yi. Abokina, kama wasan namu ne kake kalla ne?
Eh? Gashi na mun ci ɗaya?
To ai tun ɗazu nake ta gwada wayata ta ƙi, na yi na yi in siya ta ƙi siya. To data kake amfani?
Ai ni data kamfanin raba gaddama nake amfani da shi.
Ba sunan wani jarumin fim ba ne?
Wa ga ma Ranonet kenan, kamfanin data mafi inganci da rahusa. Kamfanin Ranonet Data ya raba duk wata gaddama akan data. Ya ma tsallaka siyar da kati da biyan kuɗin wuta da TV subscription. Sannan kuma uwa uba muna ba da kyaututtuka akan kwastomominmu da suka fi ciniki a ƙarshen kowace wata. Muna registration na JAMB, NECO da WAEC.
Ku dai kawai ku shiga Play Store ko App Store ku sauke manhajar mu akan wayoyinku. Ranonet, raba gaddama.
Algazar Ventures, ku zo mu je a baya da jallabiya.
Ina ji da kaina, shi yasa na zaɓi wajen siyayya da suke ji da kansu, wato Algazari.
A duk abin da nake yi, nike zama ta ɗaya, shi yasa na ƙulla alaƙa da Algazaru, don ko a cikin duhu su ne na ɗaya.
Ni ta musamman ce a ɓangaren saka abaya. Ko bana siyan abaya sai ta musamman. Don haka bana siyan abaya sai a waje na musamman, wato Algazaru.
Ni baƙuwa ce. Kowa na tambaya ina zan samu dogayen riguna da takalman mata masu kyau yadda ban kushe muku gari ba. Kowa sai ya ce Algazaru.
Su duka biyar ɗin jarumai na ne, shi sa na kasu nan wajen domin sai musu akwatin Hello King, wata akwatuwar da ba a samu ta a ko'ina a faɗin Najeriya sai a nan Algazaru.
Zaɓi Algazar a baya da siyayya, ku zo kan titin Hajj Camp kusa da Custom Barrack da ke Kano. Ku gode min daga baya.
Kayan kala-kala ne, more duniyar kusan.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya fice. Duk mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike ɗan gado.
Farko suna na Malam Tasu mai maganin aljanu na Maraɗi wanda aka sani da ɗan gado, wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Kamar yadda mutane suka sani, su dai aljanu kala-kala ne, akwai na gamo, sannan akwai na gado, sannan akwai da tura mutum shine ake. Sannan akwai aljani namijin dare wanda ake hana ɗaya mata arme, yawanci za a ga bai bar mace ta arme. Wata kuma zai bata ta yi arma amma zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai riƙe mata ma'aifa ne, zai hana ta haihuwa kwata-kwata. Sannan akwai aljani mai ɓata mutum dukkan al'amuransa na cigaba. Wani za a ga ɗan kasuwa ne ya koro kasuwancin shi kamar zai ci gaba, sai ga kasuwanci ya yi baya. Wani kuma ɗan makaranta ne ya yi karatu ya ƙare, sai ga aiki ya ƙi samuwa. Sannan akwai aljini wanda yake zuba mutum cuta a jiki. Yanda al'amura na yake, ko a fili ko ta waya, zan ce ka sa hannunka ka riƙe daidai wurin da yake ma ciwo. Matuƙar ka riƙe wurin, zaka ji wurin ya bar ciwo nan take da izinin Allah. Mutane sun sani haka ne al'amuran yake. Sannan kamun in fitar da iska sai nasa ya kwashe ajiyar da ya ma mutum a jikin shi, sannan in kora shi ya barka har abada insha Allah. Kuma duk inda kake a faɗin duniyar nan, da izinin Allah zan raba ka da shi kai tsaye ka samu waraka insha Allah. Mutane sun sani haka ne lamura na yake. Waɗanda suke a garin Yamai za su iya zuwa Ramfon Iskadiri. Da sun zo Ramfon Iskadiri sai su kira lambar mu kamar haka: 99 01 48 54. Waɗanda suke a garin Kwanni kuma za su iya zuwa Karce Mun Wadata wajen masallacin Juma'a Sabo, daidai gidan Fiya Wutan Zinda. Da ka zo nan ka kira lambar mu ko ka tamba da Malam Tasu, za gwada ma inda muke insha Allah. Waɗanda suke a garin Maraɗi kuma za su iya zuwa Karce Maraɗi Kwalliya, titi na Maraɗi Kwalliya wanda ya nufi Tarne, ka je Tudurwa sai ka je inda hanya ta raba huɗu, za ga akwai rumfa ta kara wurin, sai ka kira mu ko kuma ka tambaya da Malam Tasu Dan Gado, za a gwada ma inda muke da izinin Allah.
The great Nigerian student! I want to hear! Yeah. I want to vibrate! Vibrate! I want to vibrate! Vibrate! I want to talk! Talk! I want to talk! Talk!
Salfa mana.
Abokina, me ya faru kuma? Muna can muna ta munna kammala karatu, da alama dai kana cikin damuwa.
Tabbas ina cikin damuwa. Duk da ta kasance rana ce ta farin ciki a gare ni, amma kuma idan na tuna cewa ba ni da aikin da zan yi domin in samu kuɗin da za su dinga shigo mu domin in dogara da kaina, sai in ji hankalina ya tashi.
Wannan ce kaɗai matsalar ka?
Ita ce.
To akwai hanyar da aka samar ma matasa wadda za su bi domin su dogara da kansu.
Wacce kenan?
Dorosop mana!
Kina so ki ce Doro Soap data?
Kwarai kuwa, Dorosop data ita ce number one. Ni ma da ita nake more rayuwata saboda saurinta da kuma ingancinta.
Ina ma abota saye da sayar da data ga Dorosop. Dorosop kamfani ne da yake sayar da data kan farashi mai sauƙi ƙasa da duk yadda ake sayar da ita a ko'ina a faɗin Afirka. Ga masu application na data, muna da API documentation. Za ku iya haɗaka da kamfaninmu domin faranta wa kwastomominku. Sauke Doro app akan manhajar Play Store ko kuma Apple Store domin cin wannan garaɓasa. Kada ku sake a baku labari. Doro Soap ba mu da na biyu.
‘Yan uwana, ina so in ƙara tabbatar muku da cewa yana daga cikin ayoyin Ubangiji Subhanahu wa ta'ala da ya halicci sammai da ƙasai, ya halicci rana da wata. Waɗannan duka Allah ne ya halicce su, domin kana iya ganin su kuma kana iya ganin ba za ka gansu ba. Kamar yanzu kana iya ganin rana, ba ka ganin wata. In an jima kuma za ka ga wata, in dare ya yi ba za ka ga rana ba. Shi ne ce la tasjudu lishamsi wala lil qamari wasjudu lillahi allazi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Ma'ana kar ku yi sujjada da rana ko ku yi sujjada ga wata, ku yi sujjada ga Ubangijin da ya halicce su, shine wa? Shine Allah ƙwaya ɗaya maɗaukakin sarki. In kuntum iyyahu ta'buduna, in kun kasance shi kaɗai kuke bautawa. Don haka ku sani ya ku al'ummar mutanen Galma, wannan sama da kuke gani da shi kansa da ita kanta ranar da shi kansa watan da taurari wanda saman take riƙe da su, gaba ɗayansa halittar Allah ne. Don haka idan har za ku zaɓi wani daga cikinsu, ko watan ko ranar ko tauraro, ku ce za ku bauta masa, to ɗayan kuma da ba ku bauta masa ba fa? Misali, idan kana bauta wa rana, da rana kake ganinta, idan dare kuma to me za ka bautawa? Idan kuma kuna bautawa wata da daddare, idan ranar ta yi kuma baya nan, me za ku bautawa? Don haka waɗannan da kuke gani gaba ɗayansu ba abin bautawa ba ne. Abin bautawa shine wanda ya halicce su, wato shine lillahi wahidul qahhar.
Ina da magana.
Na'am, faɗi sunanka.
Sunana Rumbun Hasi.
Ina jinka.
To shin kuwa waye kuna bautawa kenan?
Ina so ka sani mu Allah muke bautawa. Shine ubangijin sama da ƙasa, shine ubangijin rana da wata da taurari, da shi kansa ɗan adam da ma abin da ido baya ganinsa. Wannan shine ubangijin da ya halicce su, shine ƙwaya ɗaya tak, kuma shi muke bautawa. Ina ƙara tabbatar maka da cewa shine dai wanda yana nan bai haifa ba, ba a haife shi ba, wanda kuma gyangyaɗi ko bacci baya ɗaukansa. Shine ya halicci duk wani abu, ba shi da tamka, babu irinsa, ba shi da farko, ba shi da ƙarshe, ba a ƙarshen ba ƙarshe, a farkon ba farko. Wannan shine Ubangiji ƙwaya ɗaya wanda saninsa ya zagaye ko'ina, shi kaɗai muke bautawa.
To amma na ji labari idan kun je Mecca akwai wani bakin dutse da yake jikin wani bakin daki. Kuna masa sujada, kuna sumbatarsa, kuna masa kiss. To yaya kenan?
Haka ne, a ina ka ji wannan maganar, Rumbun Hatsi?
Eh, na ji wani labari ne a gidan giya da na je birni.
To ina tabbatar maka rumbun hatsi ba haka ba ne.
To, babu dutsen kenan?
Gaskiya ne wannan dutse akwai shi, amma ina so ka sani wannan dutsen ba shi da alaƙa da bautawa Allah ko kaɗan. Ita kanta ɗakin Ka'aba ba ita muke bautawa ba, Ubangijin ɗakin muke bautawa, umarni muke bi. Allah ne ya ce ga abin da za mu yi masa, muke masa don bin umarninsa, amma ɗakin Ka'aba ba Allah ba ce. Bilhassal ma ina so ka sani jinin mumini ya fi ɗakin Ka'aba daraja a gurin Ubangiji. Wannan dutse kuma ina so ka sani sumbantar wannan dutsen muna sumbantarsa ne saboda wanda Allah ya aiko ya kawo mana wannan addinin shine shugabanmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya taɓa sumbatar wannan dutsen. Neman albarkar aikin da manzon Allah ya yi shi yasa muke sumbantar dutsen, wanda ba don alaƙarsa da manzon Allah ba babu ruwanmu da shi. Don haka ina so ka sani rumbun hatsi wannan dutsen dutse ne kawai, sunansa dutse saboda yana da tasiri da an ce asalin dutsen yana daga dutsunan da suke cikin gidan aljanna, shine dutsen Hajar al-Aswad. In ba don haka ba ma ba abin da zai sa mu saurare shi. Don haka ba ma bautawa wannan dutse.
To amma idan wula da dutsen shi kenan ba shi da amfani kenan.
Eh, ba za mu ce ba shi da amfani ba saboda albarkacin wanda ya ɗau dutsen ya saka a inda yake. Amma dai ina so ka sani dutse ne dutse ne, da ba shi aka sa ba wani aka ɗora a gurin shi ma daraja zai yi saboda wanda ya riƙe shi mai daraja ne.
Malam, ina da tambaya.
Na'am. Ina jin ka, menene sunanka?
Sunana Jaba.
Subhanallahi, Jaba kuma?
Babana ya saka mini wannan sunan ne saboda duk abun da na taɓa za a gudu a bar mini.
Menene tambayar ka Jaba?
Ana yarda ka garin kawai. Na yarda da abun da suka faɗa ne. Saboda idan na ɗaga kaina na ga rana ya rufe gajimare ya rufe rana sai na ce Ubangiji yaya ne?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haidar, Abba, Nasir, kar ku yi nesa da ni.
Ko mutuwa ce sai ta fara ɗauka na kafin ta ɗauke ka.
Malam kuma kar ku yi nesa. Mu sa wa kanmu. Inna lillahi wa
Gudu fa.
Ah, barka da
Namu muna shan baki ke.
Ah, sannan.
Lafiya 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 lafiya.
Ya haƙuri fa mun zo ba mu sanar za mu zo ba. Ita kanta Fatima ban gaya mata zan zo ba.
A ai ba komai. Ni in baka sanar da ni cewa za ka zo ba. Ita dai Fatiman ita ce ya kamata a sanar da ita cewa za a zo domin wajenta za a zo.
Eh, haka ne, haka ne, gaskiya ne malam.
To ina ganin sai dai mu yi haƙuri mu je masallaci mu zauna. Dan yanzu haka Fatima tana cikin falo tare da wani baƙo.
Baƙo kuma waye wannan haka?
A'a, Jamilu, bai kamata ka yi wannan tambayar ba. Mu bi dai umarnin malam da ya ce mu je masallaci mu.
A'a, ya kamata ka bar shi ita tambaya mana. Tsohon mijinta ne Nasir ya zo daga Kano.
Malam Dalla ai min izini in shiga daga ciki.
Kai Jamilu, ya haka? A Jamilu, ai bai kamata ka shiga ba. Ko kai ne ka keɓance da ita ba za a maka daren mikiya ba, su buƙata kai ba ka shiga ba.
Dalla Alkasim ba ruwanka da Allah. Malam zan iya shiga?
Idan haka su cewa shigar taka ba za ta zo da matsala ba, to ba komai, ka iya shiga.
Babu wata matsala insha Allah.
Wallahi ina ga ina da matsala kan abu ɗina, ko kuma ina ga matsala daga kan bankin mu ne.
Timina, mun saba gwagwarmaya da mutane irin ku a wajen nan fa. Ka gane, in baka da kuɗin nan, su a cikin matan da ka zo da su ka sa wata tabiya.
Mata ne fa.
A to mata aljanu ne su.
To yanzu ni na maka da wanda za ka gani ba zai iya biyan ɗan wannan kuɗin ba.
To ga zahiri.
Ku tashi mu je ya same mu a mota.
Wallahi ba inda za ku je sai kun biya kuɗin nan.
Ba ga wanda zai biya na a gaban ka ba?
Kwanda tun murku ne wanda zai biya mu kuɗin mu.
Kakkare na mana mana, har sai mun nemo wanda zai biya.
Ai ba sai ma sun nema ba, faɗi a kan.
Ha. Kuɗi sun shiga yalla bai.
Abokina, da Allah ya aka yaka.
Ka san yawancin lokuta ana samun wannan issues din ne daga data. Ni kaina da ina fuskantar irin wannan kalubalen kafin aka gabatar da ni zuwa ga Zara Soft Data. Shikenan na wuce gurin.
Ai ko yanzu sauke Zara Soft Data nan mai maka da kuɗinka. Kun ga data za ta zuba min da mutunci?
Wani lokacin matsalar ba daga bankuna take ba. Shiga Play Store ko App Store ku sauke manhajar Zara Soft Data. Bayan data mai karko, kuna iya biyan kowane irin bill a cikin app ɗinmu, kamar biyan kuɗin wuta, siyan katin waya, rijista wa WAEC, JAMB da NECO, da kuma TV subscription.
Zara Soft Data lamba dai a duk faɗin Najeriya wajen samun data mai sauƙi.
Za ku iya siyan 1 gig na datar MTN, Glo da kuma Airtel a ƙasa da ₦300. Sannan da zarar ka sa kuɗi akan Zara Soft, nan take zai shiga.
Sannan masu saida data, kuna iya saran data a Zarasoft sannan ku saida wa customers ɗin.
Babbar matsalar ƙasar nan shine rashin samun shugabanci na gari.
A ƙasar nan idan kana riƙe da mukami irin nawa, ko ta halin yaya, kada ka sake kujerar ta ƙwace maka.
Kullum ba su da wani buri illa su ƙaƙaba wa mai kuɗi laifi.
A yanka abin ne tare da mu ta ce kuma za ta yi mana haka.
Sai na jefa wannan yarinyar prison, hankali na zai kwanta.
Muna da party kuma muna bukatan almost 10 million naira.
Ai kuɗin yayi yawa.
Yayyafa kuɗin da za mu yi amfani da shi ne na kandi a makarantarmu.
Na kandi?
Za mu bata, 'yar mu ce.
Ai ko tun da ake fati na kandi a makarantar nan, bana tunanin an taɓa yin makamancin wannan.
Good morning. How are you?
My dad contributed 5 million naira.
Try and study hard, for your exam is near.
Ni dai sunana ne Alnasu, kamar yadda kowa daga cikin ku suka sani. Ina tunanin ke ma kin san da haka.
Ni ba na son wannan girman kan naki da ke, domin alhalin baki fi kowa ba a cikin mu.
Har mutuncin mu ya zo ya zube ba.
Har yanzu muna da sauran lokaci da za mu iya kare mu.
Duk da waɗansu mutanen suna da jiji da kai da girman kai da ɗagawa, alhalin suna kai kansu inda su sun san ba su kai ba.
Kai ka isa mu nemi taimako a gurinka?
Idan Allah ya baka ƙwaƙwalwa, za ka yi amfani da ita wurin samun kuɗi a nan gaba ko kuma abin yi na kasuwanci. Akasin haka shine ga mutum ya buge da dukiya da tunkawo daga dara ta wani mahaifinsa ko kuma abokinsa.
Reality Productions Nigeria Limited, back on track with Yanayi. We have information one of your students was being kidnapped a wannan makarantar.
Oh my God,
And the demand ransom is 10 million naira as requested by the kidnapper.
Nihal Nasir.
Oh, ka san da maganar kenan.
A halin yanzu sun fara bincike domin gano wanda suke garkuwa da Nihal.
They want to downgrade and disgrace us.
Keep quiet!
Sorry, sir.
Mijina ne 'yan sanda suka kama shi, wai suna zargin shi da ɓatan ƙanwarka.
Ba na zargin sa.
To amma me yasa ka bari 'yan sanda suka kama shi?
Ba na so in dinga shigar masa aiki.
No fight, no drama, no hate. It's Yanayi.
Idan har za ku iya kama Garba a matsayin suspect, shi me yasa ba za ku kama shi ba?
Ya kamata mu zama jajirtattu. Mu daina bawa masu garkuwa da mutane kuɗin fansa. Just calm down. Komai farko zai ƙarshe.
Wani mutum kika taɓa ganin hukuma ta ceto daga masu garkuwa da mutane? Muna da buƙatar ƙarin lokaci.
Lokacin da mahaifinku ya rasu, ya bar muku dukiya mai tarin yawa da kai da Nihal, haka ne? Shin dukiyar Nihal a wajenka take koko a gurinta?
A wajena take.
Me isa kai ne kake kula da dukiyarta?
Okay, ni kuke nufin na sace Nihal saboda I can understand your body language.
Bincike ne zai tabbatar mana da gaskiyar abin da ka gaya mana ko akasin haka.
In kama ni shine zai fito da Nihal, samun amfa.
Yanayi. Produced and directed by Muazzam Idiyari. It's taking over your Thursdays, 8 p.m., October 2nd, hitting your screen soonest.
Jiddana, ke ce mahaɗin ruhina, ni burina Jidda, mazauna babu kokwanto.
Kira ta Jidda yau gashi Jamilu, Jamilu, Jamilun Jidda. Soyayya fushi, soyayya kuma dariya. Yau kai murmushi, gobe ka faɗa damuwa. Ga kuma kwarjini ga wanda ka so in bai ji ba. Mugun alhaki da ke iya damun rayuwa. Soyayya kasa ba a nesa da murmushi. Soyayya kasa baki a gaya koma fari. Soyayya kasa ido komawa dundumi. Soyayya kamar iska mai yaye guri. Jamilun Jidda, Jamilun Jidda, Jamilun Jidda, Jamilun Jidda. Ba ƙarfin da ke iya wargaza soyayya. Allah ne ya zaɓi Jamilu ya bai Jidda. Jidda ta so Jamilu kamar ta cire ranta. Amma Jidda kishi na raba soyayya. A cikin sosai a tsinci hauka ma. Ba a sha